Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato littafin Shalelan Hajiya, wanda yau muke cikin kashi na huɗu. Ita kuwa Aisha a nata ɓangaren, tun da aka yi haka fa ta shiga damuwar abin da za ta yi don ta ga ta jiyo da hankalin Faruk kanta, don har yanzu tana son sa. Kuma ko a ranar da ta bar gidan, ƙawayenta ne suka saka ta a gaba suna mata faɗan abin da ta yi, bayan ta je musu da kuka da maganar. Yadda ta ce abin da Faruk ya miki shine daidai, ai mari ma yi kaɗan. Kenta a ce belt ya zare ya miki dukan tsiya. Razina ta ce, amma dai wallahi kin ɓata rawaki da tsalle karansi. Kin ga duk son ki auri Faruk yanzu babu wannan maganar, dole ki haƙura ai tunda kin ɓata lamarin. Aisha tana goge hawaye tana faɗin, na rantsi da Allah Faruk ƙaryarsa ta ƙare, sai ya aure ni ko ya ƙi ko ya so. Razina ta ce, kin ji ki da wani ƙoƙari. Ai tunda an yi hakan Alhaji ya kamata ki aura, ki ƙyale Faruk. Aisha ta ce, ni fa Alhaji saboda kuɗinsa nake tarayya da shi, amma kan Faruk sansa nake bilhaƙi, ban san za a yi hakan ba tunda ba da niyyar ne ba, amma wallahi sai ne masa abin da babu wacce za ta sha'awar aurensa. Marin da ya min ma sai da na sani, in dai akwai bokaye a duniya sai na juyar masa da tunani ta yadda babu ya macen da za ta so shi har sai ni din. Dariya kawai suka yi mata don suna ganin ta faɗa ne kawai cikin shirman da suke mata kallo. To aiko Aisha bata zauna ba, ita ce yawon bin bokaye ƙauyuka da kudancin jihohin saboda neman asiri. Akwai wanda ya bata wata 'yar kwalba ya ce da saka a ƙarƙashin gado ruhinsa na ciki, ran da duk ta yi wasa da kwalbar in har ta fashe to samun sauƙinsa ne, to kuma ita a ranar za ta fi shi shiga halin lalurar da ta sa shi. Sai a lokacin hankalinta ya kwanta, duk da bata jin ɗuriyarsa, amma kuma tana ganin duk inda yake zai neme ta, duk kuma daren daɗewa zai dawo ya nemi yafiyarta. Sannan kuma za ta sa shi a lalurar jinya wanda har dole sai an dawo gare ta. Alhaji kuwa sai ta dawo jakar hannunsa, ko ina zai je na yawon business ɗinsa a ƙasashe to tare suke zuwa, kuɗi kuwa tana samun sa a gunsa, dan bakin aljihu yake buɗe mata kamar yadda ita ma take buɗe masa cinyoyi a ko da yaushe. A ɓangaren Faruk kuwa hankalinsa kwance yana warwasawarsa. Hajiyarsa ta tsaya masa, abokansa kansu suna cin arzikinsa, dan Hajiya sakar musu take ga hidima da ake musu na cima kala-kala in suka zo gida. Sai dai kuma bata yarda yana kai dare a waje ba, saboda tana tsoron kar wani abin ya same shi tunda a bako yake har a lokacin a tare da su. In ta tafiya takan yi sati 1 ko kwana 10, bata yarda da ta yi sati 2 ko fi ba saboda shi. Arzikinta ko ƙara haɓaka yake. Ana kan haka ranar da abin ya faru tana gari ta shiga matuƙar tashin hankali. Da dare wajen ƙarfe 9 na dare yana wajen da suke haɗuwa duk ranar weekend da abokansa, wajen joint ne. Yan mata da samari kan haɗu su ji daɗin su, a sha shisha, a yi lido, a ci a sha gun, sai dare akan watsewa. Amma shi Faruk 10 na yi yake barin gun saboda baya tsallake dokar Hajiya, ba ta son ya kai dare a waje. Yana cikin abokansa da babe ɗinsu a gefen kowannensu, shine dama baya da budurwa, don duk nacin mace in tana son sa sai ta haƙura saboda shariyarsa da tsare gida. Tun abin da Aisha ta yi masa ya ji mata sun fita a ransa, ya sha alwashin aje soyayya ta har abada. Kansa ne ya ji ya fara sara masa sai jiri. Tun yana jurewa yana mazewa don kar kowa ya gane, har abu ya ci tara ya dafa kansa yana kiran sunan Allah. Duk sun tsorata suka yi kansa. Ƙarshe ma yana daga kan farar kujera a zaune sai gani suka yi ya tuntsire ƙasa ya faɗi. Hankalinsu ya tashi matuƙa gaya. A wannan rana sai ɗaukarsa suka kai shi gida. Hajiya hankalinta ya tashi sosai. Kwana tai tana yi masa addu'a, tana tofa masa, tana masa sannu. A gaba ta sa shi ta ringa kuka, dan da safe ganin yana yin wani abu kamar mai aljanu sai hankalinta ya ƙara tashi. Ƙarshe sai da ta dangana ga wani tsoho a cikin unguwar, limamin masallacin unguwar ne, da yake suna matuƙar mutunci da baba malam, sai ya tausaya mata, ya dangana har gidan ya je kan Faruk ɗin ya ringa masa addu'a. A ranar wuni suka yi a kansa kuma abu ya lafa. Abokansa su kansu sun tausaya masa. Kwanansa 5 baya iya gane mutane, ƙarshe asibiti aka kai shi. Hajiya ta fita haicinta ta gama ruɗewa ganin ko motsi ya daina yi da jikinsa. A asibiti ma sun iya bakin ƙoƙarin su, amma su ba su ga wani abu da za su ce yana damunsa ba. San ba su hango wata matsala ta tare da shi ba. Ƙarshe da ta gano lamarin ba na asibiti ba ne, sai kawai ta kawo malami gidan, kullum yakan zo ya masa addu'o'i ga magungunan da ake masa. Faruk fa ya zamo baya iya tallafa kansa, sai dai a tallafa masa. Abu ya ci tura, ko motsa jikinsa baya iya yi. Abinci a baki ake bashi. Hajiya sai dai ta sashi a gaba ta bashi abinci ko ma mai abin sha ko abinci. Toilet sai ta taimaka masa. Hatta wanka ita ce da komansa dai maganar ɗaukewa mata gaba ɗaya. Kullum a gaba take sashi ta ta kuka. Akwai Babu Jummai da take zuwar mata tana tallafa mata, mai aikin ta ce a da, wanda yanzu take zuwa ƙauye sare-sare take, wanda da ta ji abin da ya samu Faruk sai take zuwa tana taimaka musu. Hajiyar ta ji daɗin yadda Babu Jummai ke zuwa tana taimakonta, dan ita ɗaya ba za ta iya ba, ga business ɗinta na neman ya tsaya, abin ya fara damunta. Duk ta rame kamar yadda shi ma Faruk ya rame. Hajiya da ta tara abokansa tana tambayar su ko ya hayaniya da wani ne ya masa wannan mugun abu, tunda malamai da yawa sun ce yi masa akai.
Wasu su ce mace ce, wasu su ce makiya ne. Abokansa suka nuna mata cewar babu wanda ya baki da Faruk ɗin, bari a masa haka a cikinsu. Tunda suka ga abin zai juye da zargi, sai suka ɗauki kafarsu a gidan ma. Ƙarshe da Hajiya ta ga tafiye-tafiyenta na sare-saren kaya da take na manyan lasalasai da sarƙoƙin gold, gashi tana haɗa manyan masu kuɗi lefe in za su yi aure ko yaran su za su yi a ƙasashen ƙetare. Sai kawai ta sanya a kawo mata 'yar aiki mai jini a jika, wacce za ta zauna mata da yaron da ta taimaka masa a komai na rayuwarsa. Tashin farko Babu Jummai ta je ƙauye ta samu mata kuwa. A ranar da suka zo gidan da yarinyar suna zaune a falo suna jiran fitowar Hajiyar. Babu Jummai addu'a take na Allah ya sa Hajiyar kar ta ce Hawwa'un ba ta ba, saboda ta ga Hajiyar ba a iya mata. Ga sanabi a gunta kamar ƙaramar yarinya. Ita kuma tana tausayin Hawwa'u da iyayenta, duk da mahaifin Hawwa'un ya rasu, amma ita da mahaifiyarta sun cika da murna Hawwa'un ta samu abin yi, sannan burinta na zuwa birni ya cika. Hawwa'u na zaune tana ƙarewa tangamemen falon Hajiyar kallo, tana ta ware idanuwanta akan kayan alatan da ke falon. Ta ƙura katuwar tibin da ke ɗakin kallo tana mamakin girman majigin. Ga mutanen ciki kamar sa fito a kira su su amsa tar. Ta dawo da kallonta ga shimfiɗe ɗan kafet ɗin da ke mamaye a falon, kalar kujerun da labulayen. Laushi da taushin kafet ɗin ya tafi da hankalin Hawwa'u. Ta ringa danna kafet ɗin tana shafa shi, tabbas takan ga an kai masallatai a can ƙauyukansu irin shi an saka, baya ma babban masallacin Juma'a na ƙauyen, don sun fara samun ci gaba. Babu Jummai hankalinta ma na kan kallon da take. Hawwa'u kuwa ta lintsuma a tunanin daular da ke cikin ɗakin, wanda gidan dama tun daga waje ya ɗau hankalinta. Fitowar Hajiyar ne ya dawo da su cikin hayyacinsu daga Hawwa'u har Babu Jummai. Hajiya ta fito ita da Faruk da ta turo shi akan keken marasa lafiya. Kansa a langwabe akan wuyansa, kana ganin sa zai baka tausayi tamkar bai taɓa lafiya ba. Wanda ya san Faruk a da dole ya koka masa, duk da yana cikin rashin lafiyar nan, kana ganin sa kaga ɗan gayu saboda ana ci gaba da kula da tsaftarsa, ga shikinsa na nan daram. Ido Hawwa'un ta kafe Faruk da shi tana faɗin, "Tsarki ya tabbata ga Allah da ya wannan kyakkyawan saurayi. Allah ka sa na shigo rayuwarsa a sa'a, dan kama wannan inda dan shi ne aka ɗauko ni don kula da shi, to tabbas babu fashi zan yi iyakar ƙoƙarina. Sannan ku da zuwa," Hajiya ta faɗa tana zama akan tiresita. Babu Jummai ta rinƙufa ta gaida ta. Hawa ma ta gaida ta cikin ladabi. Hajiya ta kalle ta ta ƙara tana cewa, "Babu Jummai, wannan ce yarinyar?" Da sauri ta ce, "Eh, ita ce, da fatan ta yi Hajiya." Hajiya ta gyaɗa kai ta ce, "Ta yi ba laifi, sai dai Allah ya sa kin gaya mata abubuwan da za ta ringa yi a gidan nan, sannan za ta jure." Babu Jummai ta ce, "Na gaya mata komai Hajiya, kar ki damu, wannan koma me za ta yi tana da kazar-kazar da juriya ga haƙuri, amma yanzu ma za ki iya nanata mata abin da za ta ringa yi." Hajiya ta gyara zama ta kalli Hawwa'u ta kalli Faruk wanda idonsa yana kan TV tunda aka shigo da shi falon. Hajiya ta ce, "Ya sunanki?" A hankali ta ce, "Hauwa Kulu." Hajiya ta gyaɗa kai ta ce, "Suna mai daɗi, Jiddat." Faruk kallonsa ya dawo da shi inda suke. Ya zuba idonsa akan Hauwa Kulu. A lokacin da aka ambaci sunanta gabansa ya faɗi. Tunaninsa yana nan, hankalinsa na jikinsa, komai yana aiki na kwakwalwarsa. Jinsa da sha'awarsa suna nan, kawai motsinsa da maganarsa ne suka ɗauke. Idonsa ya zuba kan Hawwa'u, wani nazari yake wanda shi kaɗai san abin da ya ji. Ita ma sai Allah ya bata ikon kallonsa. Gaban ta ya faɗi da suka haɗa idanu, ta kasa ɗauke idonta akan sa, matuƙar tausayinsa take ji. Wayyo gaye har gaye. Hajiya ta katse ta da faɗin, "Hawwa'u, Faruk ɗana ne mafi soyuwa a cikin raina. Ina son mai sonsa, ina son mai kyautata masa. Don Allah ki tsaya tsayin daka wajen kula da komansa, saboda ni ba mazauniya ba ce. Ki kula da cinsa, shansa da lafiyarsa, hatta abinci a baki ake bashi. Sannan ɓangaren wankansa ma ya dawo kanki, da duk abin da zai yi a toilet sai ki san yan dabarun da zaki ringa masa dan ganin komai ya tafi ba tare da an samu matsala ba." Gaban Hawwa ya ƙara faɗuwa, jin har da wanka. Yanzu wannan gardin ni zan ringa masa wanka? Ta tambayi zuciyarta. To ko za ta iya? Tab, ta yaya ma za ta ringa sille shi ta wanke shi to? Sai ki tanadi abin rufe fuska. Wata zuciyar ta ce da ita. Yayin da Hajiya ta katse ta da faɗin, "Kin ji duk abin da na faɗa? Kar ki yadda ki kuskure. Sannan kuɗin ki 100,000 zan ringa baki duk wata. Ko babu Jummai ta ringa kai wa iyayenki, amma ya kika ci?" A hankali Jidda ta ce, "Na amince." To masu sauraro, a daidai lokacin da ta amince ɗin nan mu ma muke mai cewa bara mu amince mu tsaya daga nan kafin mu damu ɗora daga inda muka tsaya cikin amincewar Ubangiji. Sai dai masu sauraro, a ci gaba da jimirin sauraron mu, wanda bai dana subscribing bai latsa subscribing, kana a taɓa ƙararrawar sanarwa domin shirin mai zo daga gare ku da gaggawa idan mun ɗora ta cikin wannan littafi na Shalelan Hajiya da muke karanta muku. Ya za ta kaya a gaba? Shin ku Hawwa'u za ta iya wannan ɗanyen aiki na ɗaukar jimirin nauyin wannan gardi? Wato Faruk za ta iya kuwa na yi wa babban saurayi wanka? To a kasa a tsare a raka a jira dai. Mu je zuwa masu sauraro, mu ji ya za ta kaya a cikin wannan tasha da muke faɗakarwa da nishaɗantar da ku. Wato tashar Gawuna Online TV tare da ni na Valency Love and S&S. A nan nake mai cewa bisalam, mun gode.